السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Allah ya ƙara lafiya.
والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا وشفيعنا ومولانا وانصرنا بمحمدنا النبي الأمي وعلى آله وأصحابه وذرياته وإخوانه وأزواجه وأولاده وأولاد أولاده وأوليائه وأصفيائه وانصرنا به واتابعه وتابع التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wa ba'd. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya zagayo da mu wannan wata mai alfarma, wata mai daraja, watan Rabi Awwal. A irin wannan wata ne aka samu shugaban farko da ƙarshe, shugaban duniya da lahira, shugaban annabawa da mala'iku mai suna Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam. Da fatan Allah ya saka da alhairi. An gane.
Wannan ba injin sai an ƙaro shi. Yanzu a ƙaro. Ƙaro injin ba. Bara da kwasu ba ƙaro.
Kamar inda aka sani, ku bar shi haka. Kamar inda aka sani, annabi annabin duniya ne. Kuma tun da duniya take ba ta taɓa ganin annabi irin Annabi Muhammadu ba alaihi salatu wassalam. An ce za a yi bayani akan Isra'i da Mi'iraji, to shi annabi kullum sabo ne, kamar Alƙur'ani ne. Ka karanta shi, da an zo karatun sai ka ji kamar yanzu ake karanta shi. To haka shi ma tarihi na Annabi Muhammadu bin Abdullahi Rasulillahi, shi ma ma'aiki haka yake. Saboda haka Allah ka ba mu dacewa. Amma zan yi wani waiwayo adon tafiya. Annabin nan da ake cewa ya gagari annabawa, ya gagari manzannin annabawa, ya gagari mala'iku gaba ɗaya, ya gagari manzannin mala'ikun, bare kuma tun daga Adam zuwa ƙarshen ɗa ko ‘ya nan gaba da za a haifa, ba wannan sai gano sirrin ƙadarin Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam. Saboda haka Allah da itashi don ya nuna girman annabi, ya nuna buwayar annabi, Allah i nuna annabi da shi za a yi tafiya addini. Idan ba manzon Allah ba musulunci, idan ba manzon Allah ba mu imani. Amma ina bayani, duk wanda yake da tambaya a nan, kar ya bari in ban nan ya koma can ya laɓe, ya rubuto ya takarda, sai ya turo da ita akan maganar da na ji yayi kansa bai ɗauka ba, sai in warware mai ita da ayar Qur'ani ko hadisin Annabi Muhammad. Haka ake karatu, kuma dama haka ake buƙata. An gane? Allah subhanahu wata'ala da ya tashi sai ya kirkiro rayuka na annabawa 120,000 da 24,000. A lokacin babu jikin annabawan, ka san rayuka Allah ya fara kirkira, sannan aka halicci kuma jikin wanda za a ran. Allah ya buɗe hijabin al'izzatu, sai isa ki wannan ruhi na annaba 120,000 da 24,000 suke ta yawo a nan. Allah sai ya kuma ƙirƙiro arwahu na annabawa manzanni wanda za a aiko da littafi ƙwaya 312, badda ruhin Annabi Muhammad bin Abdullahi Rasulillahi, badda shi a cikinsu. Allah buɗe hijabi almajadi ya sake su a nan, arwahu suke ta yawo. Allah sai kuma ƙirƙiro arwahu tun daga kan Jibrilu har izuwa mala'ika Ruhu, har izuwa mala'ika Ruhu. Wani mala'ika ne a fadar Allah al'arshi yake shi kadai, in ya sujjada shi kadai, saboda yawan goshinsa daidai take da sujjadan mutan duniya sau bakwai tun daga farkon Adam har zuwa ƙarshen ɗan da za a haifa. Isa Annabi Muhammadu ya ce na ga wani mala'ika, idan duk duniya ta taru ta bauta Allah, Allah bai ƙaru da ibadar da ake bai za ta yi Allah.
Duk duniya ba mai imani Allah bai ragu ba, inda aka tar da shi Allahu haka ake barin sa Allahu.
Allahu.
Shi yasa ya ce wa man jahada fa inna ma yujahidu li nafsi inna Allah laganiyun lil alamin. Wannan ya ƙoƙari Allah ce ba ne ba kansa yawa.
Na'am.
Ni na wadata ga barin alam. In an ce alam, duk abin da ka taɓa jin sunansa a duniya ko a sama sunansa alamina. Amma bar da alƙur'ani shi kaɗai ne ba bawan Allah ba, kowa bawan Allah ne, amma ƙur'ani ba bawan Allah ba ne.
Na'am.
Na yi bayanin salama ko?
Ganya.
Yawwa. To saboda haka Allah subhanahu wata'ala ya ƙirƙiro tun daga ran Adam har izuwa mu ɗin nan, duk a lokacin muna nan tun ba duniya muke. A ruhi Allah ya ƙirƙiro arwahunmu tun daga Adam har zuwa ƙarshen ɗa ko ƴa nan gaba da za a haifa, Allah ya ƙirƙiro mu ya sake mu a wannan hijabi. Allah ya ƙirƙiro tun daga ran Ifritu har zuwa Sari Mari, wannan aljanin, rayukan aljanu kenan gaba ɗaya Allah ya ƙirƙiro sai ya tara abu ɗaya. Allah subhanahu wata'ala sai bar rayukan suna ta yawo, sai ya ɗauko wannan arwahu abu ɗaya. Allah subhanahu wata'ala a nan dan ya nuna girman annabi alaihi salatu wassalam sai ya ce da wa'annan annabawa ga baki ɗaya da manzannin gaba ɗaya da mala'ikun gaba ɗaya da manzannin mala'iku gaba ɗaya da sauran 'ya'yan adam gaba ɗaya da aljanun gabaki ɗaya, Allah sai ya sako ruhi mafi tsada, mafi daraja, mafi girma, mafi buwaya, shine ruhin annabi Muhammad alaihi salatu wassalam. Allah ce tafi cikin wayancan arwahan ka shiga. Wannan ruhin manzo sallallahu alaihi wasallam ya baro fadar can ta Allahu, ya tinkaro fadar farfajiyan wa'annan arwahu, ya toma la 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 ya danne duk wa'annan rayukan gaba ɗaya suka yi shiru. Allah ce na sani akan kaina zan tambaye ku, amma na san mai ban amsa. Mai Allah ce alastu bi rabbikum, shin ba ni ne ubangijinku ba? Annaba suka yi shiru, manzanni suka yi shiru, mala'iku suka yi shiru, manzannin mala'iku suka yi shiru, aljanni suka yi shiru, bare mu fara hula ya adam aka yi tsit. Sai ruhin annabi Muhammad sai yayi zuhuri a sunansa az-zahiru. Allah ya buruzi a sunansa az-zahiru shi ma sai annabi ya leƙa sai ya ce bala anta rabbuna, ai kai ne ubangijin namu. Allah ce na sani akan kaina kaf halitta ta in ne tambaya ba mai ban amsa sai kai habibi rasulillahi.
Sallallahu alaihi wasallam.
To je ka ka shiga cikin joninka. Menene jonin manzon Allah? Sai ya fita daga wa'annan annabawan sai ya tinkari la ilaha illallah.
Muhammadu Rasul.
Wannan ha'un din la ilaha, wannan ha'un din da Hausa haƙuri ake ce ko?
Na'am.
To da Hausa haƙuri sunansa, inda a Larabci ba haƙuri a Larabci, amma da Hausa sai a ce lallan haƙuri. To wannan hakurin shine na la ilaha, sai ya buɗe ya tsawo ya faɗi, ya fi girman garin nan su 10. Tafkeke na gol Allah ya yi ruhin annabi Muhammad yana zuwa sai ya shige ciki, sai Allah ya rufe ruf, ya ɗauko kun fayakunu kana fa kana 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 kana, sai da Allah ya sa mata bakwai ɗaya.
Allahu akbar.
Allah yake cewa kun zamo fayakunu, izamo yanda Allah ke so izamo izamo. Amma sai da ijona ruhin annabi Muhammad guda bakwai ya sakandamantar da shi a ciki.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sannan Allah ce da annaba da mala'iku, ku kallaci wannan ruhin da na sa shi a cikin sunana na layyace shi. Allah yana buɗe ha'un ɗin sai ya tumbuɗo harafi huɗu, sai ga mimun ha'un mimun dalin, sai ga annabi Muhammadu ya fito daga cikin la ilaha illallah, an gane.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai Allah ya taɓa dalin. To kai kayan naka ya Allah ya fitar da la ilaha illallah Muhammadun Rasulullahi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yasa ɗazu ka ji na ce maka manzon Allah shine musulunci shine imani.
Na'am.
Shi tun kan a fitar da musuluncin Allah ya riki sunansa da nasa. Duk malamin duniya ka tambaye shi me Allah ya fara fitowa zai ce la ilaha illallah Muhammadun Rasulullahi. Allah ya ce wannan sunana ne guda ɗaya.
Allah ce da arwa mun ce za mu kirkiro ta aba sallah, za a rinka rankwafa a gaban mu ana miƙewa. In mun ga dama mu karɓa, ba za ta yi mana amfani ba, amma za mu ba da umarni ne mu ce ai mana. In mutum ya yi daidai mu karɓa, an bai ban mun ga dama mu gafarta masa. Sannan za mu ƙirƙiro na abu, za mu ba da yunwa mu ga masu biyayya gare mu, shine azumi. Mu ɗora mutum azumi tun safe ba ci ba sha zuwa dare. Allah ce sannan zan ɗaga wasu darajar wasu ƙasa da wasu, wani azarta shi, wani talautar da shi. Mai arzikin sai ce ba da zakka a kai wa talaka a tsakaninku. Ai Allah da yake cewa ba zakka shi ake baiwa dan uwanka, zaka ta miskini sai ka bashi, magana ta kare. Allah ce za mu aje wani ɗakin mu a nan sama. Allah ya nuna wani taɓo, ice wannan taɓon shi za mu ka'aba da shi, za mu saukar da shi tsakiyar duniya, nan maka tsakiyar duniya ce. Allah ce za a rinka zuwa ana ziyartar mu, kuma shi aikin ma na haji guje-guje za a yi ta yi. Ka san Allah gwani ne, sallah sai aka ce ka nutsu, aikin haji ko gudu ne da tsalle-tsalle, shikenan aikin. To aiki ne wani iri. Shi inna safa wal marwata min sha'air, guje-guje ne, dawafi guje-guje ne, ana dawafi ana ta yi kawai. Kaga wannan ba nutsuwa ke so kai ba a nan, wani ma ya fada take shi ake can sama da haka, can tsayuwar Arfa tsayuwa kawai ake yin ka gaji ka tsuguna ka rinka haka kana haka, shi kenan tsayuwar shi ta Allah yake so a yi. Kaga magana ta kare. Allah subhanahu wata'ala sai ya ce to tsarin da zami, to tsaya ka ji shi matsayin Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ba a iya gane matsayin annabi. Duk malamin da ka ga duk karatunsa, duk zufur karatunsa, bai isa ya gaya ma kadarin annabi duka ba. A'a, idan ma faɗa sai ka ga kamar bai fara faɗa ba, kamar bai sa ɗigon ba a kai ba. Ka san dalili?
Bari wannan babban ya zo.
Yanzu menene mafi girman ibada a wajenmu? Da Allah me? Sallah ce ko? To duk alaramman da na tasa a nan na ce ala gafarta malam, da Allah na so abin sallah raka ɗaya Qur'ani babu, tun daga alif lam mim zuwa minal jinnati wan nas, bayan da Allah ce kai masa sallah raka'a ɗaya ko ce kai masa sallah raka'a biyu a Qur'ani fa. Ka san ko ai abun da mamaki ko babu? An gane ko? Yan uwa, abun duk da muke kira a kansa shine ka gane kadarin Annabi Muhammad alaihi salatu wassalam. Shi yasa ka ji na ce maka a azumin ibadat as-salat, mafi girman duk wani musulmi abin da yake takama da yin sallah ta kwana biyar, guda biyar, kullum za ka yi sallah guda biyar. Sai na ce maka a ƙur'ani tun daga alif lam mim zuwa sadaqallahu azim, nan ne ƙarshen ƙur'ani. Bayan da Allah ce kai masa sallah raka'a biyu a ƙur'ani, bayan da Allah ce kai ma azhur huɗu, la'asar huɗu, magariba uku, insha huɗu, tana ina sallar? Tana jikin gabar Annabi Muhammad. Yasa ka ji na ce na san na akwai alarammomi, duk wanda ka tambaya ka ce aran ba akwai an gani inda Allah ya ce a tsaya, ai niyya, a kalli alƙibla, ai kabbara, ai karatun fatiha, ɗora sura, ai ruku'i a ɗago, ai sujada a ɗago, ai tayya sallama, duk Qur'ani ba wannan juz'in, ba sumunin, ba surar, ba ayar. Tana ina? Tana jikin Annabi Muhammad. Tun kan a saukar da Qur'ani inuna duniya yadda za a yi sallah. Yasa Allah sai ya kyala sallan ma, sai ya ce annabi ne zai zama darakta a kanta. Duk inda Allah ya ce kaza, sai Allah ya ƙyale mu a nan kawai. To Allah sai ya ce waqimu salata, ku tsaye da sallah. To yaya za a yi ta? Wa zai iya gano wannan in ba Annabi Muhammadu ba? Ko akwai shi? Azumin Ramadan ba muna yi ba? To duk Qur'ani bayan da Allah ce kai ma azumi 30 ko ba ɗaya, duk Qur'ani wa ya tsara? Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi
Aka zama wannan ce to wannan shi annabin dole da shi za a yi tafiyar. In ba shi tafiyar ba za ta yi ba. Allah gafarta malam. Shi sa da Allah ta yi sai ya ɗauki matsayin sai bai manzo Allah.
Sallallahu.
To gashi an ce za a yi bayanin Isra'i da Miraj, da ni ba ma wannan bayanin zan ba. Bayanin darajojin Annabi Muhammad zai yi.
Sallallahu alaihi wasallam.
To amma shi ma Isra'i da Miraj ai darajoji ike nuna. Allah me ya ce a Qur'ani? Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamina. Ka ji fa matsayin annabi. Ka san an ce Qur'ani kai tadabburi, ba kawai bambaki in baka fassara za kai ba. Idan Allah ne ya faɗi wannan ayar kuma tana aiki akan kowa, Da Allah waye bai samu taimakon annabi ba? Waye bai samu rahama da annabi ba? Tsaya ka ji alamina. Annabawa 124,000 alamina ne. Manzannin 312 alamina ne. Cere mun biyu. Mala'iku gaba ɗaya sunansa alamina. Manzannin mala'ikun sunansa alamina. Mu kanmu al'umma mutane gaba ɗaya sunanmu alamina. Kaga wannan watan sunansa alamina. Rana sunanta alamina. Taurarin duk sunansa alamina. Sama ta ɗaya sunanta alamina. Sama ta biyu sunanta alamina. Sama ta uku da abin da ke ciki sunanta alamina. Sama ta huɗu da abin da ke ciki sunanta alamina. Sama ta biyar da abin da ke ciki sunanta alamina. Sama ta shida da abin da ke ciki sunanta alamina. Sama ta bakwai da abin da ke ciki sunanta alamina. Mustawan sunansa alamina. Sidratul muntaha sunanta alamina. Lahu da kalamu sunansa alamina. Alkursiyu sunansa alamina. Fadojin Allah alamina. Alkursiyun Allah alamina. Al'arshin Allah alamina. To waye wannan rahama bata same shi ba? Sai Allah ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Ba mu aike ka ba sai dan kai rahama ne ga halitta ta baki ɗaya. Wannan abun ma sunanta alamina. Rumfan nan alam, duk abin da ka gani sunansa tarkacen kayan Allah. Waye ba bawan Allah ba? Da wanda ya imani da wanda bai imani duk bayin Allah ne. Haka ne ko ba haka ba ne? To me wannan matsayin Allah subhanahu wata'ala, Allah ina da kishi, ba a faɗa Allah ka faɗi wani, amma Allah sai ya ce da kai za mu tafiyar, a faɗe na a faɗe ka, waɗi'ullaha waɗi'ur rasul. Wannan waɗi'ullaha waɗi'ur rasula, wannan wawun adafin duk malamin da zai ɗabba shi haka wallahi sai kuskure, sai barna ma ba za ma a gane annabin ba. Ka ce da malamin, malamin ka san nahawu, waɗi'ullah wa adi'ur rasula, wa da Allah tasawa take tana haɗa Allah da annabi daidai da daidai suke. Allah bai fa annabi, annabi fi shi ba. Ba sai mun gyara ba, sai dai ba a lafazi mu ce wa adi'ullah mun zo fasara sun ma adi'ur rasula. Mu ba Allah don duk abin da kai wa Allah na biya sai kai wa annabi Muhammad. Wa ya faɗa alƙur'ani shi ya faɗa, ko baka sai kanka da gun ba. Wata aya ko mai Allah ce wa man yudi'ur rasula. Ka san Yahuda ne suka da munafukan Larabawa, ai gashi nan ma Allah ya ce sai an bi shi za a ba annabi. To ai dama annabi ai bawan Allah ne, dan bawan Allah ne, dan baiwar Allah ne. Allah ne ce a fadarsa bai da kamarsa, bai irinsa ba zai irinsa ba.
Gaskiya ne.
An gane? To wannan ta sa ‘yan uwa dole mu rinka irin wannan zama ana faɗar gwalagwalan darajojin annabi Muhammad. Dan wallahi yanzu duk wanda bai samu annabi ba ya asara a duniya, ya asara a lahira. Ya taɓe a duniya, ya taɓe a lahira. Dole sai ka bai annabi girmansa gwargwado wanda Allah ya ce ka bashi. Me Allah ya ce a Ƙur'ani ne? Wa waqiruhu wa azimuhu. Yace kai Qur'ani ya ce ku ji nauyin annabin nan. Allah ya ce kai wa azimuhu, ku girmama mun shi. Ya Allah zai baka umarni ka ji nauyin annabi Muhammad, kuma sannan Allah ya ce ka girmama mashi. To da Allah in za a bi maganar Qur'ani ya za a yi? Can ko me Allah ya ce? Sai ce ma idan baka ba annabi Muhammadu ba kai kafiri ne. Karewa kenan. Qul adi'u Allah war rasula fa in tawallaw fa inna Allah la yuhibbul kafirina. Haka Qur'ani ya faɗa. Qur'anin nan ɗaya ne. In na ja kana da shi ina da shi. An gane? Abin da na faɗa shi za ka faɗa. Allah aka yi mana Qur'ani. Qul adi'u Allah war rasula. Ka ji ba? Nan ma ya kawo wawun adafi. Allah ce kai ku bi da annabin nan aje a bi shi. Wannan ma bai ba annabin nan ba, kai ni ba na son kafiri ma ya zama kafiri. Kenan shi annabi biyayyarka da shi ba dole ba ce, biyayya ce ta lallai. In ka ce za ka ba annabi, ai ni dole nake bin sa, ayya wancan kafircin ya same ka. Ka san dalili? Qur'ani sa ya ce ya alamu kha'ilatul a'yun wa ma tukhu fi sudur. Allah ce ina ganin ha'incin ku na ido da abin da zuciya take kuturcewa. In ka so annabi dan dole, to a gun Allah kai ba mumini ba ne. A ka so shi dan biyayyar da Allah ce kai masa, kuma dole sai ka yi. Shi sa ka ji na ce ma a sallah gaba ɗaya bayan da Allah ce amma sai Allah ya bata a jikin Annabi Muhammad alaihi salatu wassalam. To dan ba bayanin nan zan yi ba, an ce ga bayanin da za a yi, to ko na minti 15 na yi sai mu tattara ga Malam Hanifa shi ma ya ɗora. An gane ai, Allah ya sa mu dace.
Isra'i da Mi'iraji da aka ce a yi magana a kai, an gane? To, Annabi Muhammadu a shari'a mun san shi, mun san asalinsa a shari'a, amma aka koma tauhidi, annabi ya girmi duniya da abin da ke cikinta.
Sallallahu alaihi wasallam. Gaskiya ne.
To haka muka gani a rubuce, ba sa'an manzon Allah. Amma a shari'a za ce, a ɗan ina ne? Ya ce ai ɗan Maka ne. Ɗan Maka, eh. A wane gida? A ce gidan Hashim. Wace ce mahaifiyarsa? A ce sai da Amina. Ita Amina wane ne mahaifinta? A ce Wahabi.
Na.
Wace ce mahaifiyar Amina? A ce Barratu. Wannan annabi wane ne mahaifinsa? A ce Abdullahi.
To.
Wace ce mahaifiyar Abdullahi? A ce Binta. Mahaifin ba? A ce Abdulmutallib. A ran yaushe aka haife shi? A ce a ran Litinin ne. Yaushe Allah ya aiko shi da wahayi? A ce ran Litinin ne.
To.
Yaushe ya hijira? Ran Litinin ne. Yaushe ya fati? Ran Litinin ne. Tun ba Litinin Annabi Muhammad yake.
Sallallahu alaihi wasallam.
Amma a shari'a za a ce ga gidansu, ga garinsu, ga shi yasa da ya zo maka ina cewa ku bi Allah a bauta masa, sai Aba Jahal dan Hisham da Utubatu dan Rabi'a da Umayyatu dan Halfin da Asi dan Wa'ili da Uqubatu ibn Abi Mu'aydin, a lokacin da Abu Sufyanu da Shajjaru, an gane, da Abdullahi bin Qami'a suka yi taro, suka ce wai kai dan wajen Abdullahi, ba ga gidan ku nan ba, nan ba aka haife ka, muka ɗauko ka, muka riƙe ka a hannunmu, tun kan haife ka muke sallah. Sai Allah ce a'a, Jibril je ka da aya. Ka ji fa, Jibril je ka da aya, ka ce i gaya musu qul in kana lirrahmanu waladun fa ana awwalul abidina. Ba Qur'ani ba ne? To wannan aya ta nuna akwai san Annabi Muhammadu. Allah ya ce ka gaya musu qul in kana lirrahmanu waladun, da Allah yana da ɗa, ka ce da kai Annabi Muhammad da ka san Allah, da ka san ɗan na Allah, domin me? Tun ba halitta halitta daga kai sai Ubangijinka. Ku biyu daga Allahu sai bawansa Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ka ce wa ana awwalul abidin, ni na fara bauta Allah tun ba goshi ba ƙugun da za a sunkuya gaban Allahu. Qur'ani ne kuma ya gaya ma, za ka yi da shi. Ba ka iya cewa ai ba ta tana Qur'anin gidanka wanda yake ɗakinka.
Na.
To Qur'ani ɗaya ne tak, kuma ya gagara a canja shi.
Ya gaga.
Inda zan ja haka za ka ja.
Na.
To kaga ɗan uwa, dan Allah dan Annabi, mai wannan matsayin idan baka riƙe shi, wa za ka riƙe?
Babu.
Baka da muruka, musamman ma yanzu wannan rayuwar da muke cikinta. Annabin shi kadai za ka riƙe ka sa Allah subhanahu wata'ala fa a mi'iraji da annabi ya je dole na san ba zan je wajen ba.
Na.
Da Allah ikan na Annabi Muhammadu, sai Allah ice ni ne Allah da bana kuskure, yanda nake so na tsara ka haka ka zama, daga kanka kuma ni Allah na gama iya halitta.
Sallallahu alaihi wasallam. La ilaha illallah.
Wa zai kai shi?
Babu.
Babu. Allah gafarta malam. Shi sa duk wani wanda zaka ji an faɗa a baya yake, kuma duk wanda zai faɗi wata magana akan annabi to dama tuntuɓe yayi, kuma ka san tuntuɓe ana nan ana ta yi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wanda aka ce a wajen Allah ba kamar sa, in sallah ce in ba shi a sallar ba te ba, in kuma za ka iya sallar da ba annabi a ga ita wace sallah ce, ko ta nafila ko ta farilla, dole sai da manzon Allah.
Babu. Sai annabi.
Wannan ya ishe mu ishara. Ka zo za ka yi kiran sallah sai ka sa Annabi Muhammad ce ne ɗaya.
Ɗaya.
In ka zo gaban Allah ya kama sai ka sa annabi ce ne biyu.
Biyu.
Zaman tayya sai ka sa annabi ce ne uku. In ka fita daga cikin sallah za ka yi masa ce ne huɗu.
Hudu.
To wannan annabin to za ka yi da shi?
La ilaha illallah.
Ya yi ma kane kane a sallan ma ko ka ki ko to me ba a sa shi?
Babu.
In sallar gawa ce sai da annabi za a yi ta.
Sallallahu alaihi wasallam.
In baka faɗa annabi ba sallar gawa ma ba za ta yi ba. Karatun gawan ma shi ya faɗa ƙarewa.
Ha.
An gane, limamin da zai sallar juma'a bai isa ya hau mumbari huɗu ba ba sunan Annabi Muhammadu ba, bai isa wannan huɗu ba.
Sallallahu alaihi
Ko za ta yi ɗaurin aure aka zo sai an faɗa Annabi Muhammadu, dole in ba shi ɗaurin auren bai ba.
wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
Sunan za ka yi wa ɗanka in ba manzo Allah sunan bai ba. A'a, wannan wani irin annabi ne? In aka binne ka a kabari in ba shi tambayan ba ba sai an ce man rabbuka wa man nabiyuka.
Na'am.
A kabarin ma an ce kai waye Ubangiji, sai a ce waye annabinka, dan ka san ko ina annabin da shi za a yi tafiya.
La ilaha. Dole.
To mai hankali mai nutsuwa in bai ɗauki annabi ba ya sa shi a zuciyarsa, bai riƙe manzon Allah ba, ai ya asara a duniya, ya asara a lahira, kuma lalacewa ta same shi. Shi sa kullum mu abin da muke kiran matasa, matasa Na wannan al'ummar tamu, al'ummar Annabi Muhammadu. In ma ƙwaƙwalwa ka ba annabi, buɗe memorin ƙwaƙwalwa ka cuccusa mata Annabi Muhammadu.
Sallallahu sallallahu
Dan ka samu dacewa, musamman wannan halin da ake ciki. Yanzu da kai, yanzu babu kai, to ka tsaya ka nutsu, duk wani santsi kar ka bari ya ɗauke ka. Annabi ya zo kana kafiri ya baka musulunci, kana jahili ya baka Qur'ani. Shi kaɗai ne aka haife shi fa da siffa guda 11, Annabi Muhammadu. Ka san siffar?
No.
Kirga mu.
No.
An haife shi da hankali, an haife shi da wayo, an haife shi da ilimi, an haife shi da ƙarfinsa, baya gyatsa, baya hamma, baya tumbuɗi, baya miƙa, bai taɓa shan mama sau uku a rayuwarsa ba.
Ɗaya, biyar,
Ka gane, in ya sha da safe ƙarfe 10, ya sha 4 na yamma, daren kaf manzo Allah baya shan mama. Mata takwas sun sha da manzon Allah mamansu. Na rantse da Allah, a matan nan takwas, in ka ɗauki Nurul Absar fi manaqibu Ahlul Baitul Mukhtar, za ga sunan matan ga sunan a jere. Ba a matan nan suka ce ba su ga abu guda uku a tare da shi ba.
No.
Na ɗaya, suka ce bai taɓa shan maman hagu ba sai na dama. Na biyu, bai su taɓa ganin fitsarinsa a gayi a cikin zanen goyo ba. Na uku, bai taɓa gayiɗi ba. Sai da Amina sanda ta haife shi, an gane, taurari da wata suka sako ɗakin. Safiya take cewa ya Amina, zai faɗo kai na? Ce ba zai faɗo kanki ba. Tauraro fa mai izo gaisuwa ga Annabi Muhammad, wata izo gaisuwa ga Annabi Muhammad, ga mala'iku sun cika ɗakin, ga annaba sun cika ɗakin.
Sallallahu
Allah da kansa isa ko ɗakin Amina mahaifiyar Annabi Muhammad.
sallallahu alaihi.
To wannan matsayin ai mu sai mu gode wa Allah dan idan mu annabinmu ne, an gane, mu kuma al'ummarsa ne. Wannan sai mu ta gode wa Allah, ba mu tsaya mu ta surutai marasa tsari ba, a'a, mu gode wa Allah da wannan baiwar da Allah ya ba mu. Duk wani matsayi da kake faɗa akan annabi ka faɗi komai ba, matsayinsa wallahi sai an je ran alkiyama. Da aka haife shi ba, sai da Safiya Shafa'u ita ce ungozomar manzon Allah, ita ce babu Abdurrahman bin Aufin. Bayan matan aljanna fa takwas sun sauko ɗakin sai da Amina, binan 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 takwas, to su suka kewaye ɗakin. Su ne ungozoman, ba a ɗauko ma ungozoma duniya ba, a aljanna Allah ya ɗauko ta.
No.
To ka san abin ai babba ne. Amma Safiya, sai Shafa'u ta ce ke Safiya, ɗauko ruwa mai wanka. Ta je ta ɗauko tulun ruwa ta zubo a masaki ta to, sai ta ji Jibril ya ce ya Safiyatu la tuti if nafsaki inna akhrajnahu Tehran mutahhiran min indina.
Sallallahu alaihi.
Kan ki wahala, wannan ɗan za ku wanka, ai mun fitar da shi ne tsarkakakke, abin tsarkakewa a wajen mu, mu masu tsarki da tsarki zo. Sai da Amina ta haife shi ba jini ba faya ba mahaifa ba ruwa kamas, sai ƙanshin ambar da almuski mala'iku suke fesawa. Sai tsaya ka ji wani abun mamaki. Sai ungozo ta ce to Amina, wai mace ce ko namiji? Ta ce ni dai a gefen ɗaki an ce da ni u'izuhu bi wahidin min kulli sharri hasidi summa sammihi Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi.
Na ji an sa masa suna a bangon ɗaki, an ce in nemi tsari daga sharrin duk wani mai hassada da Ubangiji guda ɗaya, sannan da na haife shi sunansa Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi.
Allah ne ya sa masa sunan, kuma dama Qur'ani ne ya ce Muhammadu Rasulullahi wallazina ma'ahu ashiddau 'alal kufar rahama'u bainahum har zuwa ƙarshe. Kaga Allah ne isa wa Annabi sunan tun kan a duniya a ambace shi da sunan. Tunda Qur'ani yanzu yake, wa ya san farkon Qur'ani? Zancen Allahu ne, an gane ai. Kaga ba wanda zai ce ga farkon Qur'ani. To wannan ta sa sai Amina ta faɗa haka, sai Shafa'u ta ce to a duba a gani man Safiya, duba ɗan nan ki gani. Da ta haka za ta buɗa ta ga annabi mace ce ko namiji, sai ta makance.
Shikenan.
To ba gani, sai ta ce, sai ta shiru. Ka san abun mugunta mugunta ne. Sai ta ce Shafa'u, za ke ce ungozo wa ɗan buɗa ke ki gani. Ta ce ba ki gani ba, ta ce za ki bi ni buɗa. Tana buɗa ita ma ta makance. Kaga ta ji abin da ta ji. Sai suka ce da sai da Amina, to Amina ɗan naki ai ke za ki buɗa ki gaya mana, mu bai kamata mu buɗa shi ba. Ta ce a ku buɗa na ba ku. Suka ce a buɗa dai ki gani. Kowa ya kowa shiru. Sai da Amina tana buɗa sai ta makanci. Hadisin da Buhari da Muslim suka rawaito na Aisha, na rantse da Allah duk duniya ba ne taɓa ganin farjin Annabi Muhammad.
Sallallahu
Ya auri mata 23, ya zauna da guda tara, ba matar da ta taɓa ganin farjin manzon Allah.
Ta gan shi ne mijinta ne ga ta gashi, amma Allah ba ta ganin. Aisha ma sa ce kai duk wanda yace a matan annabi ya ga farjin annabi ƙarya yake. To ka ko wannan annabi ba dole a sallama ba Annabi Muhammadu sai ringa haka da wusuɗa haka haka da ɗan yatsansa, wannan kai Ibham sai soka a bakin babarsa, tana tsotsa ta ji wani irin zuma da nono mai daɗi, tana haɗiya sai idan ta war sai buɗe, sai ta ce ke Shafa'u kuma kun makance ne?
Dole.
Suka ce wallahi mun makance. Ka ji ba? Ya ba ku ga amma suka ce ai dan ke ma ki je abin da muka ji. Ta ce to ni na ji amma na warke. Me warke da ta ce hannun ɗan shi za ku tsotsa.
Sallallahu alaihi
Suna rige-rige ku tsaya ku yi a hankali. Ke Shafa'u matso, ta matso tana tsotsa hannun war idan ta buɗe. Safiya matso war idan ta buɗe. Sai kuma labari a tsakani, wannan ɗan naki mai albarka ne, wannan ɗan naki ɗan rahama ne, wannan ɗan aminci ne, Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi
Shi sa tilas dole ƴan uwa wallahi wajibi ne mu tsaya duk abin da aka ce ya shafi manzon Allah to mu yi ƙoƙari duk wani abu da muka san zami a nan duniya ake tanadin annabi.
Sallallahu alaihi.
Ana so ka so annabi fiye da babanka, ce ne mun ɗaya, ka so annabi fiye da babarka ba, ka san da matsayin uwa da uba ko? To ka so annabi fiye da uwa da uba, ka so annabi fiye da matarka da ƴaƴanka, ka so shi fiye da kuɗinka, fiye da gidanka, fiye da gonakinka, fiye da siye da sanarwarka.
Biyar, shida, bakwai, takwas.
Haka Ƙur'ani ya lissafa mana. Kuma Ƙur'ani ce in ka ji ka fi son babanka da babanka akan annabi to kai kafiri ne, fasiki ma Allah ce ma. Da Allah ƙirga mu.
No.
Yace kul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalin iqtaraftumuha wa tijaratun takashawna kasadaha wa masakin taradawnaha habba ilaykum min Allahi wa rasulihi wa jihadin fi sabili fatarabbasu wa ta'ati Allahi bil amri wallahu la yahdil qaumal fasiqina.
Fasiki.
In ka ji annan ɗinka ba manzon Allah to kai fasiki ne, ba ni na faɗa ba, Qur'ani ne. Ni ɗan isar da saƙo ne.
Gaskiya ne.
An gane ai, ni ɗan isar da saƙo ne.
No.
In ka ji a nan ɗinka ba annabi la ilaha illallah, wallahi ka je ka binciki kanka da kanka, ka je ka binciki kanka da kanka. Shi sa ka ga wajibi ne musulmin yanzu ya tsaya yawa kansa tanadi.
No.
Wallahi idan ka riƙe annabi ka matsa mar da salati, ka matsa mar da salati, tsaya ka ji wata garaɓasa.
Sallallahu alaihi wasallam. No.
Idan aka kai ka kabari aka saka ka, wanda yake fara zuwa mala'ika Roman shi yake fara zuwa kabari.
To.
Yana zuwa zaka ji takas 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 takas, kabarin kamar ya fatattaka ka.
Sai a ga babban jagora.
Yana shigowa. To in kun zauna lafiya da manzon Allah a nan duniya, kamar ne wa salati, yana shiga ka sai ji ana Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin wa sallim. Sai mala'ika Roman ya tsaya, dama abin da aka aiko shi ya kwaye wannan likafanin naka, da ya taba sai ya koma takarda. Ya ce Allah ce ka rubuta abin da ka san za aikata mai kyau a duniya. Sai ka ce ba takarda, ce gata, tsirara aka haife ka, tsirara za ka tashi gaban Allah.
Dole.
Wannan likafanin ai dan ai takarda aka ce sai fari, ba da sa mai kala ba ko mai dishi dishi, dan ka ji daɗin rubutu. Sai ka ce ai ba alƙalami, ce ga ɗan yatsanka. Ta wada fa ce mutuwa ɗacin ta ya bar harshenka, ya bar yawunka fari, taɓa kana ka yau gaba ki banda ilimi sai ya shafa kanka, sai ya sa ma ilimi ka ji ka iya rubutu, ka iya ilimi.
La ilaha illallah.
Sai ce rubuta mana. Ka san shi Allah wani irin gwani ne, duk ta inda baka ta dan Allah zai kama ka. To da Allah dan kuma in ka mutu duk girmanka, duk matsayinka, duk martabarka, duk darajarka, daji za a kai ka. Daji dan uwan naka da iyayenka wanka za a sama a ce ku je kai shi. A je a da bayan awa ɗaya a ci jollof rice.
La ilaha
Wallahi ana cin shinkafa ana hira.
La ilaha illallah.
Kai kuma kana can dan me ba za ka yi kanka tanadi ba? An ce za ka zauna ne? Wa Allah ba Allah bai alaka da wani bawa ba da ya ce zai bar shi. Har mala'iku Allah sai ya kashe. Ba wani mala'ika da Allah ce kai zan baka, babu shi. Da akwai wanda za a bari saboda san Allah da shi, da yanda Allah ya ɗauke shi, da an bar Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Amma ya koma ga Allah ya yi hijira, amma har yanzu duk motsin da Allah za a yi masa sai an sa Annabi Muhammad.
Dole.
To wannan annabi bai isa mu ishara ba a ce ya yi wafati, amma duk abin da za ka yi Allah sai da shi, in ba shi wannan abun Allah bai karɓe shi ba.
Ke. Karbawa.
Malaika Ruman sai ce ka rubuta. To amma wallahi idan salatin annabi ya ritsa ka, musamman ka rinka karanta Allahumma ya mu'udi salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin wa sallim.
La ilaha illallah.
A ce ka samu kullum ka yi 300 kawai, kullum ka yi 300.
Allah saka da alheri.
Allahumma ya mu'udi salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad, iyanan 300. A ce kai wata ɗaya kana yi, wallahi da ka je kabarinka ruman yana zuwa sai ka kama wannan salatin, sai da cibiyarka, sai cibiyar ta buɗe tana Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin wa sallim. Izo gun ibama kabaka su tsage Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin wa sallim, sai koma junjumat ɗinka nan tsakiyar ƙeka, sai ji ta buɗe Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad wa sallim, sai je mazaunanka sai su buɗe Allahumma salli duk duniyarka Allahumma salli, sai haka
Eh. Na'am. La ilaha illallah.
sai koma ya tsaya cak, bai sai ma tambayar ba, kai ije ya tambaya annabi Muhammad ba da amsa alaihi salatu wassalam.
Sallallahu.
Shi yasa sai ya tsaya cak, sai ka koma ka kwanta, sai ka ji takas takakas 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 takakas.
Ko fa. La ilaha. Ƙara lafiya.
Ashe munkarin da wani kirin ne suka tuwo maka, ɗaya ta gaba ɗaya ta baya, kaga ɗayan idansa kamar rana ta hudo, ɗayan kamar rana ta tafi za ta faɗi.
La ilaha.
Sai ka miƙe zaune a firgice, kana miƙewa sai ka kama wancan salatin. A'a, sai su baka allowance, sai cibiya ta kawo salatin, ibahaman kafa kamar da ya ɗazu, dun duniya tsakiyar baya ƙeya, sai ce kai ruman yaka ya hau kai da wannan bawan Allah ɗin. To wallahi ni ma jira nake in zo ku zo na jiya za ku ɗan kamo hanyar. Duk inda yake a jikinsa salatin annabi yake.
Sallallahu.
To na rasa yadda zan makar in je in tambaye samu matsala. Sai mun kare ce to wani kiri ya za a yi, sai ce a kai wani kirin tambaye shi. Ya ce a munkarin kai na kai tambaye, ce a ai tunda yana ta salatin annabi jikinsa wallahi kawai a kyar kai nam matul arusi, kwanta kai bacci irin na ango da amarya,
La ilaha illallah. Ƙara lafiya.
magana ta ƙare, wallahi tambayar ba za a yi ma ita ba. To da Allah in baka riƙe ba abin da za ka yi wa Allah, ko a Ka'aba ka mutu sai an tambaye ka.
La ilaha illallah.
Amma wannan abin ya ratsa ka, na rantse da Allah mala'ikun ba za su iya tambaye ka ba. Kuma ka samu garaɓasa a kwanciyar kabari.
Gaske.
Allah ya turo Jibril cin shafa kansa, kan shekara 100 kana bacci, in ka farka ka gama kai baka kamar yanzu ka kwanta, kamar yadda aka Ashabul Kahfi, ba kun fi su ba, ba mun ga kisarsa a Qur'ani ba, Ashabul Kahfi a lokacin fatara suka zo tsakanin Annabi Isa da aiko Annabi Muhammad, a nan suka yi, ba su da ilimi, ilimin da kake da shi ba su da shi.
Na'am.
To kana da Qur'ani, kana da Fatiha, kana da Falaki, kana da Nasi, kana da Qul huwallahu, ba su da, ban san wa'annan ba.
Sani ba.
Wanda ya san wa'annan in dai ba annabi ba ne to ka fi shi. Amma ka gani su ga su nan bacci suka yi ba dan Qur'ani ma faɗa sai a kareta. Shekara 300 wasu dadu tisi'a, Allah su ƙara tara, shekarar su 309 bacci fa irin ƙailulan nan. Amma da Allah ya tayi sai suka rinka cewa wani ce ɗazu muka kwanta, wani ce kwana ɗaya muka, wani ce biyu ne, wani ce uku ne, kaji ba? To ba dan Qur'ani ne ce sun yi shekara 309 suna bacci ba, wallahi sai an ce ƙarya ne.
Gaskiya ne.
Ba za ka duk irin wannan abin da ake yi, Allah gafarta malam, manya-manyan bayan Allah suna cewa kaza, wani sai kawai idiya shaye-shayen sai zo ce ƙarya suke yi.
Gaskiya ne wallahi haka suke yi.
Ai shaye-shaye ne.
Gaskiya ne.
Ya shaye-shaye ya ce i ƙaryata ma annabi, duk ba muna ji ba gashi nan a media mutum ya fito magana.
Gaske.
An gane?
Na'am.
To a ƙarshen mu'amala, abin da zan tsokaci a nan guda ɗaya shine kan iyayen annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Maganganu suna samun mu marasa kyau.
Allah ta ka babban jagora.
To tsaya ka ji, dan Allah tsaya ka ji, kai kanka hukunci.
Gaske. Allah ta ka bincike.
A ce wannan annabi da Allah ya ɗauko, a annaba ba ka masa, a manzanni ba ka masa.
Gaske.
Allah ya ƙirƙiri, Allah mabuwayi ne, mai girma ne, mai iyawa ne, mai gwaninta ne. Amma ya ce daga kan annabi Muhammadu gwanintarsa Allah ta ƙare, ya ce ba zai kamarsa ba, ba zai irinsa ba, ba zai daidai da shi ba, sai ya ɗauki annabi Muhammadu. Sai ce Amina, ke za ki ajiye mana shi a cikinki wata 9 ta ɗaunayin cikin annabi. Allah turo mala'iku su gadinta don wannan ɗan, ba shiga ba fita, Ba ta taɓa tsartar da yau ba, ba ta ga kumburin ƙafa ba, cikinta bai kumburi, sai ta ji wani lokacin ma ba annabi a cikinta. To dan Allah dan annabi, wannan ɗan shi ne ɗan gaban goshi a wajen Allah, shi a taskar la ilaha illallah ba sama da shi.
Gaske.
Annabi Musa, kalli girmansa, wa kallama Allah Musa, haka Qur'ani ya faɗa.
Takalima.
Allah ya zance da Musa, amma sai Musa ce ya rabbi a dutsen Ɗuri Sina'a, sarki ya tabbata gare ka, na ga ka girmama annabin nan, ka girmama al'ummarsa a taura littafi na, ka kambama al'ummarsa. Ya Ubangiji, na gode da annabtar da ka ban, a ƙwace ta a banni in zauna gaban wannan annabin, zaman ya fi annabtar. Allah ce a'a, ƙyale shi da mutanensa, ka riƙe annabtarka.
Gaskiya ne.
To kai al'umma annabi Muhammadu, an baka wancan matsayin da wancan girman da wancan martabar, amma baka gani ba, rashin gani ne ba.
Sallallahu.
Wala in shakartum, haka Qur'ani ya ce, wala in kafartum fa.
La azizan.
To ka gani, kamata mu yi Allah godiya da ya ba mu annabi. Annaban ba mutanen sun riga mu aiki, amma sai mun riga su ga aljanna wallahi sannan za su shiga. Tun daga Adam ake bauta Allah har izuwa kan annabi Isa, daga shi sai manzo Allah annabi Isa. To amma annaban al'ummarsu sun yi sallah, sun yi azumin, amma Allah ya ce al'umma annabi sai kun riga su ga aljanna sannan su ga daga baya, saboda alfarmar annabi Muhammad a cikin ku.
Sallallahu.
Wannan ba za mu gode wa Allah ba?
Alhamdulillah.
To iya manzo Allah, dan Allah ka tsaya ka ji. Allah ya sa mata ɗan, ta yi wata 9 ta haife shi, ta ba shi mama, ta goya shi. Wannan annabin ba kamar sa a gun Allah. Sai aka je lissafa maka annabawa gaba ɗaya na manzon Allah ne, manzannin na manzon Allah ne, mala'ikun na manzon Allah ne, manzannin mala'ikun na manzon Allah ne, tashin alkiyamar ta manzon Allah ce, shi siraɗin na manzon Allah ne, hisabin da za a yi na manzon Allah ne, aljannar ta manzon Allah ce, Allah ma na manzon Allah ne.
Na'am. Gaske. Nasa ne. Na'am. Nasa ne. Nasa ne. La ilaha illallah. Nasa ce. Nasa ne. Nasa ne. Nasa ne. Kara lafiya.
To me kake nema kuma gun annabi?
Gaske.
An tattara gata an baka, baka san an baka gata ba.
Gaske ne.
Baka san an baka wannan gatan ba, ba sai ka gode wa Allah ba.
Alhamdulillah.
Allah ya ɗauta goma shi manya-manya ya danka muku ku al'umma annabi Muhammadu.
Sallallahu.
Ba za ku gode wa Allah ba da wannan ni'imar da Allah ya mana? Da a ciki ba haka mara kanka ba la ilaha illallah ba akwai?
La babu.
Babu. Kana zaune, kana ɗaki, kana kwance, aka haife ka taso ga iya suna sallah, kai sallah shikenan.
Gaskiya ne.
Wancan gwagwarmaya suka yi, annabi sai da ya yaƙi 77, 70 ba a taɓa samun kumanda mayaƙi a duniya kamar annabi Muhammadu ba.
Babu.
Annaba duk ba sun yi ƙoƙari ba, wanne ne manna Allah la ilaha illallah ta karɓi kamar annabi?
Na'am.
Babu.
Babu wallahi.
Kuma duk annabawan nan sun girma annabi a shari'a. Na faɗa annabi Adam shekararsa dubu, dubu, mutum 40,000 ya samu.
La ilaha illallah.
40,000 ya samu masu imani. Wasu ma da an jima ya su fanɗare hanya, haka ba suke yi. Adam bayan mu ya gaji kawai sai su zauna.
Allah ƙara lafiya.
Muku al'umma annabi ba za ka taɓa bin liman wai dan ya tsawaita ma sura wai ka yanke sallar ba, a'a za ka bi shi, sai dai in ya gama sallar gobe ka ƙi ka ce tsawaita yake, ka tafi wani masallacin.
Sallallahu. Gaskiya ne wallahi.
Amma za ka yanke?
Allah ina.
Ba za ka yanke shi ba, sai dai wannan ce da ya ka daina bin sa kawai. To wallahi su da an dan tsawaita karatun Injila ko Attaura sai su yanke sallar su zauna su ce sun gaji. Wa al'umma nan ba haka muke yi ba.
Gaske.
Za ka bi kuma da lokacin zai sanyi ka tura mayafi, ka ɗauki buta, ka je ka Allah, ka je gaban Allah ka faɗi. Wannan baba ya ce Allah ya maka ba, to su wayancan ba gasi wannan ba.
Sai
Yanzu suna nan a daji suna kokowa da gunki, bai san kansu ba, gunkin bai san su ba. Kai Allah ya zaɓe ka, ya cusa ma la ilaha illallah.
Muhammadu.
Ka gode wa Allah da kuke zaune lafiya, kake sallah biyar, ka yarda da Qur'ani, ka yarda da Annabi Muhammadu.
Sallallahu.
Abin da ake so kawai ka riƙe annabi fiye da komai a rayuwarka. Wanda dai Allah ya faɗa maka wannan kalma, ai magana ta ƙare.
Gaske. Allah ƙara lafiya.
To wannan sai da Amina ka ji fa, ana gafarta mana Ukasha bin Muhsin me yayi ne? Kaya yake fiƙewa hanyar da annabi zai shige sai ya sata. Ran nan annabi ya taka ba sai ya taka, ta fasa makafa nan, mugunya tana zuba. Wata wata ce, kai Ukasha ibn Muhsin, wallahi ba mai warkar da kai wannan gon sai wannan annabin da ka kulla makirci.
Sallallahu
Ya zo gun annabi Muhammadu kafa haka tana ruwa. Annabi ce garin yaya? Yace ai mun afuwa, kai na shirya shari da kaina, amma ai mun afuwa, ai mun addu'a.
Ya Rasulullah.
Ka san abin da annabi Haka ya da hannunsa itofa danshin bakinsa, ya kama gyamban da ya doka haka fat, sai ce miƙe kafar, ko tabo babu agun ciki da waje, ta warke.
Dan Muhammad sallallahu alaihi La ilaha illallah.
Ya faɗi gaban annabi ya musulunci. Sai mata ije ce to ke wallahi annabi ya warkar da ta ce to wallahi ba za ka samu shiga aljanna ba sai fatar ka ta taɓa fatarsa. Ka duba Durratun Nasihin babu wafatin annabi Muhammad.
Allah ya ka bincike.
Ƙarshen mu'amala aka yi, izo ce da manzo Allah kaza kaza, magana tana da tsawo. Annabi ya ce zo Ukasha, an yi wannan aya ta sauka, al yawma akmaltu lakum dinakum wa atamamtu alaikum ni'imati wa raditu lakum al-islam dinan. Haka Qur'ani ya faɗa. An gane? Annabi zai faɗi wannan sai ya sahabbai suke cewa to lalle Abubakar Sadiq ce wallahi wannan ayar ban ji daɗin ta ba. Sahabbai suka ce a'a, yaya zaka ce baka ji daɗin ta ba? Muna munna Qur'ani ya sauka farko da ƙarshe za a yi walima. Sai ce tana nuna mana fa rabuwar mu da Annabi Muhammad ne. Dan me za mu ji daɗi? Sabbai sai kuka, ya Rasulullah ka ji Abubakar ice sadaka Abubakar haka ne. Wannan wani wata ne aka ce watan safar, ice daga shifa sai Rabi Awwal, ice a Rabi Awwal na zo, Rabi Awwal mai zuwa zan koma ga Allah. Kuma haka aka yi, annabi ba ƙarya, in yayi magana Allah ne ya magana.
Gaskiya ne.
Kisa kaga shi manzo Allah in ya ce kaza to ba shi ya faɗa ba, Allahu ne. Haka Qur'ani ya gaya.
Gaskiya ne.
An gane?
Gaskiya ne.
Wannan jam'i za a ma balla sahibukum wa ma yandiku in huwa illa wahayun.
Wa ma gawa. Anil hawa.
Haka Qur'ani ya gaya mana. Wannan annabin Allah ce baya magana da san rai, kai in yi magana ma ni Allah ni ne wahayinta ta fita daga jikinsa.
Saka da alkhairi.
To me wannan matsayin Allah gafarta malam yayi magana ce Allah ne ya faɗe ta, kuma Qur'ani ne ya gaya ma, ba kai ka gaya ma ba, ba wancan ba, Allah da ya ƙirƙira shi ya gaya ma wannan magana.
Gaskiya ne. Sallallahu alaihi wasallam.
Ƙarshen Kashe bin Muhsin, bayan an gama komai annabi ce to sahabbai duk wanda ya sanya min laifi a ɓoye ko a fili ni annabi na yafe masa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Idan akwai wanda na ba ya faɗa irama ko ya mun afuwa. Ukasha sai ce ya Rasulullah an je yaƙi tare da ni, za ka kori alfadararka duldula ko raƙuminka garin kwaɗa mabulala sai ka zuga mun a baya.
La ilaha illallah.
Sai annabi ce Ukasha ina neman afuwa. Ce ya Rasulullah an ba za a damu ba zan rama, in dai ba za ka damu ba ni a ban rama. Yace a ba damuwa Bilal, je ka gun Faɗi matu Zahra'u ka ce in jin ta baka wannan bulalas.
Radiyallahu anha.
Bilal tafi na kuka, ije sallama sai da Faɗi ma ta fito, babanki ya ce ki ba da bulala. Ah, me zai da bulala? Shi dan yana kan dabba baya mata tsawa bare duka. Ka san shi annabi ya kan dabba baya mata tsawa dan ta san waye akan ta, manzon Allah ne.
Manzon Allah.
Za ta yi abin da annabi yake so. A Ukasha ne ciya da ka zai rama, ta ɗauko bulalar sai da ta kwakwaɗa jikin ta ce to kan wannan bulala ta taɓa baba sai ta taɓa jikina. Aka bai bila ya to izana kansa a hanya shi ma ya kawo manzo Allah ce ina Ukasha, ya ce gani, ce ga bulala bila a Ukasha a rama. Ukasha ya karɓi wannan bulala ya ce ya Rasulullah, ya haka da hannunsa dan tsansa ya fito ga bulala a hannunsa ga annaba tsaye.
Sallallahu alaihi
Abubakar Siddiq ya ce kai kai Ukasha tsaya, a gaban mu ba a taɓa wannan. Ikwaya bayan sa zo karama. Annabi ce Abubakar kitabullahi qisas, Qur'ani sakayya ne, in kai kai za a yi wa Allah bai ce wannan ya ba a yi wancan.
La ilaha illallah.
Allah ya san da zaman ka, koma gu ɗaya. Abubakar ya koma, Umar ya taso aka zaunar da shi, Uthman ya taso aka zaunar, sai dai Ali sai fada cikin gida.
La ilaha illallah.
Hassan da Husaini suka taso gaban manzo Allah suka ce kai Ukasha, mu ne qurrata ainihi, mu ne sanyin idan annabi. Ga Hassan ga Husaini, ya ce gaskiya ne. Annabi ya tsotsi bakin Hassan, ya tsotsi bakin Husaini, ya rungume su, ya ajiye su a baya, ya ce Ukasha zo karama. Sai dai Ali sai aka ji na motsi ta cikin gida. Annabi ce waye nan? A Ali ne. Ya ce me kake yi? A ba komai, fito. Sai gashi da zabgegen takobi ya wallahi da a guje zai fito ya sauke Ukasha aka.
La ilaha illallah.
Ka ji ba masu aikin. Yace Ukasha wallahi ka taba shi abin fa ba zai kyau ba, ko ya hana mu a nan za mu bujire, ka taba wannan muna nan dare ba zai ba, kana taba shi bujirewa za mu. Ka ji ba? Ukasha ce ni ba ruwana da ku ya Rasulullahi. To in hakura ce a rama haƙinka, rama haƙinka. Ce to ya Rasulullahi sadda da kyan ma ba riga a bayana. Annabi ce to matso matso Ukasha matso. Annabi sun koyi bayansa, mutane suna Ukasha Kaga za ka je gida fa.
Ƙara lafiya.
Eh, za ka je gida fa. Annabi yana buɗe bayansa, ka san akwai khatimun annabta a tsakiyar bayan Annabi Muhammad. Yana buɗewa sai ya buɗe wal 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 wal.
La ilaha. Dan Muhammadu. Dan Muhammadu.
Allah ƙara lafiya.
Wani haske irin ka dukan jikin sabon manzo Allah, haske irin ka dukan jikin sabon manzo sallallahu alaihi wasallama. Ukasha da haka sai cillar da bulalan ba, wani ya fita a guje, wani ya tsalle ya faɗi, wani ya suma, dan ba zai ga yanda wani abu zai daki bayan manzon Allah ba.
Sallallahu.
Ukasha irin gobe bayan annabi yana tsuma, ina ya Rasulullahi, baka dukan dabba bare mutum, wallahi na shirya ma makirci. Wata mata ta ce wallahi ba zan samu rahama Allah ba sai fata ta taɓa fatar ka zalla, ba yanda zan taɓa sai ta wannan ƙaryas.
Gaskiya ne.
Ya Rasulullahi, mun afuwa, afuwa rahama nake nema.
Allah ƙara lafiya.
Da ƙyar aka bambare Ukasha, manzo Allah ce jama'a kun san dan aljanna? A'a, suka ce ga dan aljanna tun a duniya, Ukasha bin Muhsin, fatarsa ta taɓa fatar Annabi Muhammad.
Sallallahu.
To yaya babar da ta tsuguna ta yafa annoba ba ma fata ba, a cikinta ta ɗauke shi.
Gaskiya ne.
Gaskiya ne.
Tara.
Kuma aka ce annabin da ba ka masa. Duk duniya waye manzon Allah san mahaifiyarsa?
Sallallahu alaihi. Babu.
Waye fa Amina san ɗanta?
Babu.
Na taɓa gaya muku. Sai da Amina ta yi mafarki an tashi alƙiyama, ana gwagwarmaya da bala'i da musifa.
Gaskiya.
Can ta to haka tana tafiya, sai ga wani zabgegen mutum mala'ika da lema. Sai ce ke ce Amina mahaifiyar manzo Allah? Ta ce ni ce na haife shi, ɗana ne na ciki na, ni na haife shi, na bashi mama, na goya shi. Sai ce an ce ki shiga wannan lema, sai aka tsaye da ita a nan. Sai ga sai dai Abdullahi zai shige mahaifin, ta ce Abdullahi, Abdullahi, barora na zo nan, shigo cikin wannan ino in shiga. Wa ya sa ki? Ta ce ka gan shi a tsaye. A me zai faru? Can sai ta ce masa ina ɗan nawa yake? To dan Allah ka tsaya ka ji. A ranar kowa annabi ke nema.
La ilaha illallah. Gaskiya.
Akwai kamar babarsa da babansa dan Allah.
Babu wallahi.
Wane ɗa ne zai ce baya son iyayensa? Ko akwai shi wai?
Babu.
To amma ka kalli hadisi Isra'iliyun, hadisin ifuku, mun ba hadisan ai. A san da ka faɗa abu zan je in ɗau ɗan tabaraura.
Allah ta ka bincike.
Ƙara lafiya.
Allah mu yi researching a kai mu gano daga ina yake maganas.
Allah ƙara lafiya. La ilaha illallah.
Kuma ba usuli, ka ce iyayen annabi suna wuta. To tsaya ka ji, ba ma iyayen annabi ba da ka faɗa. Jalijan ce ne mun ɗaya.
Ɗaya, biyu, uku,
Darmashilu, Kudaru, Fir'auna, Hamana, Bul'amu, Musan Samiri, Ƙaruna, Shaddad bin Adin, Namaruz bin Kan'ana.
huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas, tara, 10.
An gane?
Na'am.
Waɗannan kafirai ne, kowanne ya ce shi Allah ne, ko su ba sa wuta.
La ilaha illallah.
Ga shaidan shi ne farkon kafiri a sama, ibujire a duniya, ko shi baya wuta.
Na'am.
Sai an yi hisabin a gaban Allah, ka an gano ma laifinka, sannan a baka pass a ce ta buta.
La ilaha illallah.
Wuta ba guda bakwai ba ce?
Bakwai ce.
Lissafa mu, akwai jahannama, jahimu, lazza, sakara, hudama,
Ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar,
Biyar, shida,
hawiya, sa'ira.
shida,
bakwai.
Ba guda bakwai ba ne wuta ce?
Na ƙara maka lafiya.
To kowace akwai aikin da za ka yi a saka a ciki. Kuma bai Qur'ani ce da Allah, wa ma kunna mu'azzibina hatta
Na ba su
Na ba ta rasula.
na ba'as rasula.
Gaske.
Ba za mu azabtar da kowa ba. Allah ya ce me ya amfanin kirkiro bawa na ni Allah in kona shi, me kona za ta yi mun? Shi yasa Allah ya buɗe ƙofar tuba. Duk laifin da wallahi ko duk duniya zunubin ka ne, in dai ba shirka, ka je gaban Allah ka ce ya rabbi na taka dokar ka ne mata kaca kaca, Allah kai ka kirkire ni, ko ban shirka da kai ba, ina neman afuwa. Allah sa ya ce da mala'iku ga ba mu nan yana dama, yana neman afuwa mu, dama saƙon bai rage mu ba, in bin me bin bai daɗa mu da komai ba. Ku ɗauko diwanin zunubin, su ce gashi miliyan 10 ne, Allah ce a mai da shi lada ko mun gafarta masa.
La ilaha illallah.
Mun gode.
Kuma kai baka isa ka ce Allah dan bai gafarta ba ka ba, ko za ka faɗa?
Na.
Na.
To kullum abin da ake cewa da ɗan adam ya tsaya ya nutsu. Allah a Qur'ani sa ce alaikum anfusakum, kowa ije ta kansa.
Gaske.
To kai ana gafarta malam, annabin da Allah bai kirki irinsa ba, sai ka daka tsalle kawai sai ka ce ai ka gano wani karatu. To ana gafarta malam, hadisan ƙarya duk ba mun san su ba,
Gaskiya ne.
Gaskiya ne.
mun san su ga su nan. Kuma duk annabin da aka ce duk motsin da zaka yi ibada sai ka saka shi, a ce ga ɗanta, a ce wannan ne ba waccan, wannan ita ce mahaifiyarsa. Da Allah wannan uwa ba a so ta bace, Allah ba ta albarka.
Gaske.
In ka ɗauki tarihi ma fa, In an ce Amina sai a ce rahmatullahi alaiha.
Amin.
Rahama Allah tana kanta don ta ɗau rahama.
Na'am.
Amincin Allah na kan ta ɗau aminci.
Gaske.
Albarka Allah na ka ta ɗauki albarka.
Gaske.
Ni'ima na kan ta ɗauki ni'ima. Tsira na ka ta ɗauki tsira. Waye? Annabi Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
A ce wannan uwa mai tsada, mai girma, mai albarka, mai daraja, waye zai ja da ita?
Na'am.
Gaske.
Ka duba saqafatun Rasulullahi, ka duba nurul anwari fi haqiqati Muhammadu Rasulullahi.
Sallallahu. Sallallahu.
Na rantse da Allah, wani kan naka ma ba zai ɗau abun da aka gaya manzon Allah ba.
Ta aka babban jagora.
Baka isa kanka ba zai iya ɗauka ba. Shi sa wajibi ne wallahi muna kiran ƴan uwa musulmi su tsaya su nutsu. Wannan annabin da ake ta magana a kansa, wallahi idan ka sake baka samu albarkarsa ba, to wallahi kai asara a duniya, kai asara a lahira, ka lalace a duniya, ka lalace a lahira, ka shiga uku a duniya, ka shiga uku a lahira.
La ilaha.
Kuma ƙarshe Allah ce khuzuhu fa gulluhu summa jahima sallu, ku kama shi ku ɗaure shi, ga jahima nan ku samun shi a ciki. Wa zai ce a'a?
Babu.
To duk muke yin Annabi Muhammadu ko ya ji annabi bai masa ba a ransa, na rantse da Allah ya ce mako masa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Na gaya muku Abdullahi ibn Ubayy ibn Saluli ra'asul munafiqina, gashi da manzon Allah dan ba da ne ba, da ya ba annabi sai mu ce radiyallahu anhu.
Gaskiya ne.
Amma yanzu gashi har hadimanci wa manzon Allah, amma dan wuta ne, haka Qur'ani ya gaya mana. Wallahi idan ka ba annabi sallah raka'a biyu malam a rauda, kana da lada 100,000. In ka bi sallah biyar a bayan annabi, lada 500,000. Yau da gobe ladan ka miliyan 1, ba zai kamo ka?
Babu.
Duk inda yake a duniya bai sai kamo ka a lada ba. Ko Ka'aba ka je kai sallah, in dai ga annabi a tsaye, to ladan ka yafi wanda je Ka'aba yi sallah. Yanzu ne ake cewa in ka je Ka'aba kai sallah za a baka lada 1000 raka'a biyu, haka hadisin Buhari ce. In ka je rauda kai sallah kai kaɗai za a baka lada 500. To kaga yaya?
Na'am.
Annabi yana nan an baka 100,000. Abdullahi bin Ubayy bin Salul, tsaya ka ji, ana gafarta malam, ka canja tafiya akan annabi. Wannan sahabi ne fa ya zauna da annabi gashi, amma ƙarshen mu'amala aka zo a sallah, dan Salula ya kusa bai ma'aiki ya ce a Daidaita Sahu, kada a saba, in an saba Allah zai saba zukatan mu. Sai haka a bayan annabi, har ma mayafinsa ya rinka taɓa mayafin annabi, sabai suna janye shi na haka, wai shi san annabi yake.
La ilaha illallah. Sallallahu.
Shi kuma Allah ya gama da kowa, zuciya yake kallo.
Gaskiya ne.
Ba sura ku ba. Aka gama sallah ya kuso to da annabi haka, sai ga Jibril ya zo. Allah ya ce ya Rasulullah, Allah yana gaida kai, ya ce a gaya ma wannan fa da ya bi ka sallah dan Salula, Allah ce dan wutar jahannama ne. Ka yi sallah bayan annabi ka cuta. Allah gafarta malam. Ce ne mun ɗaya.
Ɗaya.
Annabi ya koɓa takalmi haka, Anas ya ɗauka, sai ɗan salula ya ƙwace, ya ce haba Anas, ka share gidan annabi, ka yi cefanen gidan annabi, ka share turken gidan annabi, ka share masallacin, kai kaɗai za ka samu albarka annabi ba ma so. Ya riƙe ya riƙe, annabi ce sakan mas. Aka saka wa ɗan salula takalmi sa a hammata. Aka to annabi zai sa, sai aka ce to ka bayi zai sa. Isa annabi har da shafa kafa annabi shafa a fuskarsa. Ya tafi kenan, sai ga Jibrilu, Allah ya ce a karanta gaisuwa a gare ka, ya riƙe ma takalmi ya sa ma, to ko taka ma kafa yi, Allah ya rantse da zatinsa sai ya kona shi a wutar jahannama.
La ilaha illallah.
Hadimi na manzon Allah. Aka yi yaƙi aka dawo, aka samu gurasa sha'ir. Sai aka ce ya Rasulullah, kwana uku baka ci abinci ba. Ce ku yi haƙuri, ina waye gari Allah na ici da ni isha da ni, ba na jin yunwa. Ya Rasulullah, hadiya ce a karɓa ci don mu ji daɗi. Annabi haka zai ci, ɗan salula dafa hannun annabi ya ce kai rahama hannunka rahama, kai albarka hannunka albarka, kai daraja hannunka daraja, kai arziki hannunka arziki, kai aminci hannunka aminci, kai ni'ima hannunka, ina so in samu albarka hannunka.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya siffata annabi da siffarsa, sai annabi ce gashi. Sabon ka ce kai ba ka da tausayi. Ya ce ina ruwanku, albarka nake nema. Ya ci gurasar. Tsaya ka ji. Annabi ya gaba, sai ga Jibril ya zo. Allah ya ce a karanta gaisuwa a gare ka. Jibril ya zo gun annabi so 24,000, haka izo cikin Wahibul Lidaniya, haka izo cikin Anwarul Muhammadiyya. Ko yanzu ka je ka duba, so 24,000 Jibril izo gun annabi Muhammadu duniya. Amma duk annaban Allah ba na Jibril zo so 1,000, babu shi. Duk annaban Allah. Da an yi sai Allah ce Jibril je ka.
Ina zuwa ce ya Rasulullah, gurasar da zaka ci ka bashi, Allah ce ko tauna masa kai ka bashi a baki, Allah ya rantse da zatinsa sai ya babbaka shi a wutar jahannama. Sai ce kai Jibril haka, wannan bawan Allah muna tare, wai me yawa Allah ne? Ce abu ɗaya ne tak, wallahi zuciyarsa ta ki karɓar ka ya Rasulullahi. To kaji kai mai sallah a bayan annabi ya sallah dan wuta ne, ya yi yaƙin Badar. Ka duba wannan littafin da na gaya ma, wallahi da shi aka yi Badar kubra. Amma ƙarshen mu'amala da Allah ya ce da ‘yan Badar, i'malu ma shi'tum faqad ghafartu lakum, haka Qur'ani ya ce, ‘yan Badar ku aikata duk abin da kuke so, yau ni Allah duk na gafarta muku. Sai zo yana cewa ai gashi na yi Badar, ana ce munafiki, Allah ma ya gafarta mun. Sai ga Jibril ya zo, Allah ya ce ka gaya ma da shi, shi dan wuta ne.
La ilaha illallah.
Badar din ta ma amfani?
Ina.
To in dai ba ku zauna lafiya da manzon Allah ba, to wallahi duk wani aikin da kai, ka san sunan aikin? Sunansa wa qadimna ila ma amalu min amalin faja'alnahu haba'an mansura. Sunan aikin kenan. Kisa kullum muke cewa ka zauna da Allah lafiya, ka riƙe Annabi Muhammadu, ka riƙe Alƙur'ani, sallar ka guda biyar dan uwa, ka riƙe salatin ma'aiki, shikenan ka gama. Ka tattara ina ka ina ka tafi wajen Allah, ka je ka samu sakamakon da ba ma ka zata irinsa za a baka. Amma ka zo kana bige-bige, ala gafarta malam, akwai matsala. Saboda haka ƴan uwa, lokaci yayi ko? To Allah ya saka da alheri.